الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Jiya dai an yi bayanai, an gama wannan bambanci da Allah subhanahu wata'ala ke nunawa tsakaninsa da halittarsa da masu bauta ma waninsa. Ya zana abubuwan duk da ya yi na nuna cewa shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya mahalitta kaza. To wanda ke wannan a haɗa shi da wanda bai yin komi, duk dai Allah ya gaya mana baki ɗaya. Kuma ya gaya mana da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin wane lokaci ne lokacin tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya mai ya ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ba wanda ya san wani abin da ke ɓoye in ba Allah ba. Shi ko sha'anin tashin alkiyama yana daga cikin abin da yake boyayye wanda Allah bai sanar da kowa ba sai shi. Ko da yake dai can baya jiya din mun yi bayani cewa a shi akwai abubuwa da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma aka hore shi da cewa ba sai ya gaya ma kowa ba. Allah na cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati. To in ka je kan tafsirin wannan aya zaka ga cewa an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa. Akwai dai Qur'ani, duk abin da ke cikin Alqur'ani manzon Allah bai rage komai ba. Duk abin da aka ce ya faɗa ya faɗa, hatta lafazin qul na qul ya ayyuhal kafiruna, da lafazin qul na qul huwallahu ahad, da lafazin qul na qul a'udhu rabbil falaq da rabbin nasi, duk manzon Allah bai rage komai ba. Kuma duk wani abin da Allah ya umartai ya hidi ya faɗa. Saboda haka kuma akwai abin da aka ba shi zaɓi, aka ce ya dibi wanda in ya ga wanda ya dace ya gaya mawa ya gaya masa. A Abu Huraira radiyallahu anhu a cikin Sahihul Bukhari ya ce manzo Allah sallama ya sanar da ni ilimi guda biyu, jikka biyu ta ilimi ko buhu biyu na ilimi. Ya ce ɗaya dai na gaya ma kowa ya sani, amma ɗayan shi kuma na bari dan ba kowa cancanta a gaya ma ba. Wani ma ilimin in na faɗa to matsala tana iya samu na. To kaga wannan ya keɓance wasu sabbai da wasu ilimin muka. Har Huzaifa, annabi ya gaya mai sunayen wasu mutane wanda har sai da Umar ya tambaye shi, ya ce ya annabi zai gaya mana abu kuma ka ce in gaya ma, ce in dai ba ni ciki ai shi kenan. Ya ce ba ka ciki, ya ce to shi kenan. Manzo Allah yana hidi ma, yana gaya ma wasu wani ilimi, wasu kuma bai gaya musu ba. Sai ya ga abin da ya cancance ka na amawa na gaba ɗaya ya yi shi amata. Kuma wasu wanda Allah yake bance wanda ya dace ya gaya mawa ya gaya masu, ko da ke suna inkarin haka cewa duk abin da annabi ya zo da shi ai amata ne kawai ba wani hasata. To wannan ma su ma fahimta su ce, amma a fahimtar mafi yawan malamai akwai abubuwan da na hasawa ya bashi ga hasawa, na amawa kuma ya gaya ma amatan baki ɗaya bai ɓoye komai ba. Wa illan tafa'al fa ma ballagta risalati wallahu yasbuka minan nas. To wannan duk ya hidi. To shi kuma da ake cewa bai san wasu abubuwa ba kamar yadda muka yi bayani jiya, to manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya sanar da shi abubuwa da yawa, dama ba shi ke sani ba, Allah ke sanar da shi. Tilka ko ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhi, tilka min anba'il ghaibi nuhi ha ilaika, ni ke aiko ma da labarin gaibin in gaya ma. To saboda haka shi manzo Allah Allah ya sanar da shi. Ƙarin bayani akan jiya, akwai sanda aka yi taho daga Banil Mustalik, wani yaƙi ne an dawo daga Banil Mustalik ɗin, to sai wata guguwa ta taso bisa hanya.
Da ta taso mai ƙarfi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kun ga wannan iskan da ya taso, wani babban munafiki ne daga cikin munafikan Madina ya rasu, shi yasa wannan iskan guguwa ta taso. To sai kuma iskan sai ya rikita dabbobi, ma'ana har ya hirgita su, har suka watse, suka bar masu su. Daga cikin taguwar da ba gani ba har da taguwar manzon Allah. To shi Abdullahi dan Ubay dan Salula, dama su duk inda ake tare da su ana tare da munafikai, ana tare da muminai. To shi Abdullahi dan Ubay dan Salula sai yake faɗa yana cewa a wannan magana dama da annabi ya ce wani babban munafiki ne har ya kama sunan shi ya faɗa, shi ne ya mutu Madina, shi ne ake, shi yasa kaga iskan nan ya taso mai ƙarfi. To shikenan sai Abdullahi dan Ubay dan Salula yake cewa ka gani yana ba da labarin wai wane ya mutu Madina, amma kuma gashi taguwar shi ta ɓace, an aika an bido an bido ba a ganta ba. To sai labarin ya kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa to aje wuri kaza, kalkashin icce kaza, cikin kwari kaza, tana nan ta rataye kanta ga icce kaza, raga mata ta rataye nan, za a je a gano ta. Kuma aka je aka ɗauko ta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari lokacin da za a yi yaƙin bi'ir mutata ko mutata, to da za su tafi ya naɗa Zaidu ne ya zama shi ne shugaban yaƙin. To kuma bayan ya ce ko da kun tafi, in wani abu ya faru ga Zaidu, to sai a naɗa Ja'far ya zama shi ne kumandan yaƙin. Shi ma Ja'farin in wani abu ya faru gare shi, sai a je a naɗa Abdullahi dan Rawaha. Shi ma Abdullahi dan Rawaha ɗin in wani abu ya faru gare shi, to daɗa ku dai dace ku zaɓi wanda zai jagorance ku baki ɗaya. Ah, ana zuwa ko dama tunda za aka tafi, sai wasu daga cikin sahabbai suka kira suka ce, kun gani, ku koma gida ku yi wasiya fa, ku koma gida ku yi wasiya. Kaji manzo Allah ya ce in wani abu ya faru gawa ne, in wani abu ya faru gawa ne, ku je gida ku shishirya, kila ba dawowa za ku ba. Su kuma sahabbai ba wai wani abu ne ba nan an ce mutum zai mutu ran yaƙi ya riƙa wai tsantsanin tafiya, a'a, so yake, ka gane ko shi mutum a ce zai yi shahada ma so yake ƙwarai da gaske. Shehu na sha tarahum ka anna la mota fihi hayatun, ko za ka ga su ka ce mutuwa ita ce rayuwarsu. In an ce a tai a mutu zai ka ce rayuwa za a yi, kamar an ce sai su rayu. To sai suka tafi. Bayan sun tafi sai ko wani abu ya faru ga shi kumandan yaƙin Zaidu din, sai aka kashe Zaidu. Bayan kashe Zaidu sai Jafar ya ɗauki kututa. Bayan shi ma Jafarun aka kashe shi, sai Abdullahi dan Rawaha ya ɗauki tuta, shi ma aka kashe shi. Wannan ana zaune garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi yana tare da sahabbai, sai ki ce Allahu akbar, kun ga sahabbai na da na tura wajen yaƙi kaza, to ga can yanzu an kashe Zaidu, ga can Ja'faru shi ma ya ɗauki tuta, shi ma Ja'farun ga can an sare mai hannu, ya riƙe tute da hannu guda, an sare hannun na biyu, ya ɗauki tute ya makale ta ga wuya. Sai ce to Allahu akbar, an kashe Jafar. Sai ce to ga Abdullahi dan Rawaha sai ya ɗauki tute, shi ma an kashe shi. An gane ko? A yana wannan Madina yake ba su labari, tsakanin sai tafiya ta wajen kwana nawa, amma annabi ke ba da labari. To sai bayan ya ce ga amma ga Khalid dan Walid can ya ɗauki tute, amma ina ganin za a samu nasara ta fuskar Khalid. Ba sai gashi ko duk aka dawo suka zo da aka gama yaƙin, bayan an ci nasarar yaƙin, shi yaki ko aka kashe inda an samu abin da ake buƙata magana ta biya, ba a cewa ba a ci nasara ba. In dai an shahada ce, ba wai dan an kashe wani ba asara ya ba. To shine sai aka dawo, da aka dawo wanda suka turo ya bishara an samu nasara, da ya zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai za ka bani labarin yadda aka yi ko ni in baka labarin yadda aka yi? An gane ko? Suka ce, sai ya ce ya Rasulullahi a gaya mani. Sai manzo Allah ya gaya mai ce kaji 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 yadda aka yi, ba shi labarin duk abin da ya faru wurin yaƙin tiryan tiryan. Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi haka aka yi. Sanda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba su wannan labarin, idanun shi ya kwaranya da hawaye, yana cikin hawaye, hawayen shi na zubowa, su ma suna kuka. Annabi na gaya masa yadda abubuwan da suka faru a wajen yaƙin wannan wanda ya tura su Ja'far. To a duk wannan irin karatun mu da muke gani cikin littattafai da cikin hadisai, da ma wannan Wanda ya ba da labarin cewa munafiki ya mutu Madina, amma ka samu munafikai suna cewa yana ba da labarin abu, amma kuma gashi shi nashi yana bacewa ba a sani. Wannan maganganun dama wurin munafikai suke fitowa. Akwai wanda ni nan na ji shi nan cikin masu karatu a nan garin, yana karatu cikin gidan wata gidan rediyo wadda ba zan faɗe ta ba, ba zan faɗe shi ba. Amma kisan shugaban mu Aisha radiyallahu anha, an je wajen yaƙi, to sai abin wayanta ya tsinke ya faɗi. Da ya tsinke ya faɗi, sai aka tashi za a tafi wajen yayi, za a tafi, sai ta ce bata ga abin wayanta ba, kuma abin wayan ba ma nata ba ne, da nata ne tana iya bare shi aro shi tafi. Dama shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam in za a tafi wurin jihadi, za a tafi wurin yaƙi, yana ƙuri'a tsakanin matansa, wadda ƙuri'a ta hito akan ta to da ita za a tafi. To shikenan ita shugaban Aisha radiyallahu anha sai ta aro abin wuya, sai gashi a ya tsinke. Da ya tsinke dama ta tashi ta je ta ɗan zagayo ta dawo. Sai za a tafi ta ce ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi, ban ga abin wayana ba, amma kuma na je can kaɗan na dawo, ko a dibo man shi. Sai manzo Allah ya ce to, ya tura ya ce a je a dibo mata. Kuma bayan an ta ana duba mata, ga lokacin sallah yayi, ga wurin ba ruwa, ga lokaci ya kore sallah, lokacin sallah ya tafi ƙwarai da gaske na asuba. To kuma an tashi za a ta inda za a samu ruwa, ita kuma abin wayar ta ya tsinke, sai an ta a dibo. Shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da an kayan a dubo, sai dan kishin gida haka wajen kawahon Aisha, sai ta da kanshi da ita, sai bacci ya daukai. Duk mutane kowa ya ɗora kaya bisa abin hawa, wai me ya tsaye da mai gida ne? A ai shugaban mu Aisha ce radiyallahu anha, abin wuyan ta ya tsinke ba a gan shi ba, shine ya aika ya ce a je a biɗo mata. Kowa an yi tsaye-tsaye, cirko cirko ba ta yi ba. Shi mai babanta shine shugaban mu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, to sai ya ce wurin ya ga me ke faruwa. Sai ko ya je ta da haka ne, an ta ana ta neman sarƙa abin wuya, ita kuma ma'aiki ta miƙe ƙafafu, ma'aiki sallallahu ta da kai da ita, shi kuma mai gida bacci ya ɗaukai. An gane ku? Kuma ga kowa na so ya tafi a ta yi, ita ba ta yi ba, ita an yi kowa na tsaye, shi yana bacci. Ka san dai manzo Allah bacci shi ba irin naka ba ne ko? Eh, ƙwarai da gaske. A idan shi ke bacci, zuci shi ba ta bacci ko? To sai yasa ma ba a tada shi yana baccin. Ba kai ba ne yanzu in kana bacci wani lokaci ana son a yi wani abu sai a ce a dan kyankyasa ya tashi. Shi manzo Allah sai dai a yi wani abu, amma ba sai dai ya tashi da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Ai tana yawa cikin baccin wahayi ake wa mashi, kai ke ganin bacci yake. To shikenan sai da Abubakar ya je ya ce mata, yanzu ke saboda abun wuya kika tsaye da mutane? Ta ce baicin dai har yana zungura ta, yana neman faɗa, yana neman faɗa, har yana neman ya buge ni. Sai kuma ce to ga manzo Allah tare da ni, shi kuma Abubakar bai san ma annabi ya ji magana. To sai ana nan ana nan cikin wannan baccin da manzo Allah ke, sai Allah sauka da ayat taimama. Da kowa zuciya shi ta kawo ya, ita uwar gida ta bata mai, ka gane ko? Amma kuma sai ga ayat taimama ta zo, sai aka ce to duk a sabke ayat taimama ayi sallah duk baki da manzo Allah ya kwatanta za a taimama, aka taimama aka yi sallah. Shikenan sai magana ta juya, sai aka yi ta murna, aka ce kai da ba ku yan gidan Abubakar duk sanda abu ya taso na tashi hankali, in dai saboda ku ne sai ya koma farin ciki. Yanzu gashi saboda ke wannan tsaida da kike mama an samu sauƙi. An gane ko? To abin da nake so in dama jiya na ce zaka ji ana labari mai yawa, amma kuma abin da ake so a fahimta cikin wani abu ne kaɗan. Abin da ake so a fahimta ciki, ana ɗaga raƙumin an gama sallah, ana ɗaga raƙumin za a tashi, raƙumin na tashi sai aka ga sarƙe ƙarƙashin raƙumin, ashe kwanciya ya bisa ita. Ana can ana nema. To abin da nake so in a gane, shi wannan mutum sai ya ce to da ya san abin da ke ɓoye, wai shi mai gidan ai da sai ya ce a tada raƙumin sarƙa ya ɗauke ta. Ka gane ku? Wai da sai ya ce a tada raƙumin, ai da an tada raƙumin, ka gani aka yi ta wahala, aka yi ta wahala, amma ga sarƙa ƙarƙashin raƙumin, amma bai sani ba. Inna lillahi. To yanzu da an tada raƙumin an samu sarƙa, a gaya mai shi ya samu taimamai. Ka gane ko? Ai shi ma bai samu taimamai da za a samu. Ga ta ne yanzu albarkacin wannan sarƙar da aka danne ba a ganta ba, har mun samu taimamai, har muna yanzu haka. Ka gane ko? Shi manzo Allah ya ce ni ban mantuwa ana, amma ana mantar da ni dan a samu sunna. Ina da guje mun wannan magana. To sai da kaga wani abu mai kama da mantuwa ya samu manzon Allah, ko kama da bai gane wani abu ya, to wani abu ne ake so a samu. Ka gane ko? To saboda haka Ai ƙoƙari a san girman manzon Allah, kuma a fassara ayoyin Qur'ani yadda suke. In sun zo inda baka gane ba, saboda baka tare da bayan Allah wanda ke haskaka mutane suna ganewa, ka ce baka sani ba mana a wuce ko. Amma sai a ƙi fassara abu yadda yake saboda dai ka a gane girman mai girma. To saboda haka manzo Allah sallama kullum muna ƙara nanatawa, annabi ba shi ya san gaibu ba, Allah ke sanar da shi. Kuma gashi wannan abubuwan duka baki ɗaya, kuma wa'anda ke cewa suke bai gardama cewa ya san wani abu su ne munafikai. Ga munafikai Abdullahi dan Ubay dan Salulu suke wannan magana. Shi ma Imam Nawawi, ka ji ba, Imam Nawawi babban wanda ya yi ma Sahihi Muslim sharhi, an gane ko? Shi Fathul Bari shi ya ma Bukhari sharhi, shi kuma Imam Nawawi shi ya ma Sahih Muslim sharhi. To shi ya kawo wannan kissai, kuma can da yake ta kullu alif, can ayan na cikin suratul Araf inda Allah ke ta kullu alif la sina fa wala daran illa ma sha Allah walau kuntu alamu al-ghaiba lastakasartu min al-khairi wa ma massani su. A ƙarƙashin wannan, dan kan mutane su gane haka, sannan su gane cewa annabi bai san wani abu ba, a ƙarƙashin wannan aya ya kawo wannan kissa shi Imam Nawawi din ko. To saboda haka kuma da shi Fathul Bari din da shi Imam Nawawi din, dukkan su suna daga cikin manyan malamai wanda suka yadda da wannan ra'ayin, an gane ko? To muna fata Allah taimake mu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai Allah ya sanar da shi, dan an bashi ne. To akwai, amma akwai abin da aka ce fadar a fada, akwai abin da bai ce fada ba, da kuma akwai abin da zai yi kamar yayi mantuwa, amma kuma ba mantuwa bace, saboda a samu sunna. Ko ka zo ya gane abin da kake nufi, an gane abin da ake nufi. Ai ko ba da mun yi bayanin, akwai da aka zo aka yi hukuncin li'ani, shi ya san matai ta yi zina, amma manzo Allah sallama da yake shi an hore aiki da zahiri, sai ya ce masauda yan uwan mutumin da aka yi hukunci, ya ce wannan yara kake suke riƙa ganin ki, akwai matsala tare da shi. Ka gane ko? Can ya ce dan wancan ne, amma kuma ita Sauda sai ya ce ta riƙa kawar da kanta akan wannan, ko ya zo ba dan uwanta ba ne. Ka gane ku? Kaga yayi hukunci, wancan yayi masa hukunci da zahiri, wannan ko ya ga masa Sauda hukuncin da ke tabbatacce, yace kuma ai ta haihu a ga yadda yaron yake. To saboda haka shi manzo Allah sallama ya sani, amma da yake shi ke da shari'a, shi ke da hakika, to kuma ita shari'a zahiri take amfani da shi. To saboda haka shi in ya ce zai riga aiki da hakikan abin da ya sani, to ai kaga in ya tafi kuma malamai da ya ban ma ya za su kenan. Saboda haka shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi yake bi da zahiri yake aiki. Muna fatan Allah ya taimake mu da ganin kiman wanda Allah ya aiko mana, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal daraka ilmuhum fil akhirah, bari ilmuhum sanin su fil akhirah, ma'ana su yanzu da suke tambayan tashin alkiyama, wai ma abin har ya tashi daga neman sha'anin sanin abin da ke duniya, har ma abin an tafi tambayar lahira ake yi. Su da ba su yarda da lahira ba, Allah ne ke mamakin wannan abin. Abin da baka yarda da shi ba kuma ka riƙa tambaya shi, an ce akwai ranar kiyama, ka ce ba ranar kiyama, kuma kana tambaya ranar kiyama. To abin da baka san, baka yarda da shi ba, menene na tambaya a kansa? Anna su'alahum, tambayar su, hatta balaga ila al-akhirati, har ya kai zuwa lahira. Ka gane ku? Wa innahu lafi shakkin minha, alhali kuma suna cikin shakka cikin sha'anin lahira. Ka gane ku? La annahu la yu'minuna bil basi, su dan ba su ba su yadda da tashin alkiyama ba, to kuma ya za su nemi sanin lahira? Bal hum fi shakkin minha, bal suna cikin shakka cikin sha'anin lahira. Bal hum minha amun, bari su makahi ne, abin da ke umyu makanta, amuna ko makanta ta zuci, wadda ko da ido na gani, to in zuciya ba ta gani. Allah na cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To saboda haka zuciya in ta makance, to zuciya ita in ta makance, to koda ga ganin ido to bai amfani, amma ido in ya makance to ba wani aibi ba ne. Akwai manyan malamai, hatta Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu a ƙarshen rayuwarsa ya samu duhun ido. Saboda haka makanta ba aibi bace in dai akwai ilimi, insha Allah. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suke kafirai suka ce, idza kunna turaba, in mun koma, ai za kunna turaban, yanzu in mun koma turbuwa, wa aba'una, da iyayenmu duka mun koma turbuwa, ai na da juna, yanzu mu abin hiddowa ne min alquburi, daga kaburbura.
Kwarai za a hiddo ku daga kaburbura ƙwarai da gaske. Idan duk wanda ya mutu Allah zai hiddo shi, zai tada shi ƙwarai da gaske. A Qur'ani na cewa qul kunu hijaratan aw hadidan aw halqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fa sayunjiruna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu wala san yakuna qariba. Allah ya ce ba ma wai ku zama turaban ba ko kasusuwa, a ku zan bakin karhe ma ko ku zan duwatsu, sai Allah ya tada ku. Wanda mutu sai Allah ya tada shi ƙwarai da gaske. Shi tashin ranar alkiyama yana daga sharadin imani. Kai imani da Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar ƙarshe, shine ranar tashin alkiyama. Dan imani da ranar alkiyama yana sa a yi wasu abubuwa kuma yana hana a yi wasu abubuwa. Wanda yadda akwai ranar tashin alkiyama, radda za a auna aiki, radda za a yi hisabi, radda za a ƙetare siradi, radda wanda ya yi aikin lada a bashi ladarsa, wanda ya yi aiki wanda ba na kirki ba in bai samu gafara ba a yi mai a saka mai da abin da ya aikata, radda wanda aka cuta za a je ranar kiyama a saka ma wanda ya cuta da haƙƙinsa. In ka ci kayan wani ko bashin wani ko zaluncin wani, a ebi zunubin shi a ba, a ɗebi lada shi a ba mutum, in bai da lada a ebi zunubin shi a sa mutum. Ita ce ranar alkiyama. In mutum bai yarda da ita ba, to za a zanna fa duniya haka nan sasakai, kamar zaman shanu, kamar zaman dabbobi, kowa ya abin da yake so. To amma in aka yarda da ranar kiyama, to kowa mutum ya san za a tashi a yi sakamako. To wannan yana daga cikin babban sharaɗin imani ƙwarai da gaske. To su kafirai ba su yarda ba, amma suna cewa wai in sun zama ƙasa ko sun zama yanzu su sai a hiddo su daga cikin gabarbara. Suka ce laqad wa'idna.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ce wannan ai tsohon magana ce, laqad wa'idna na han haza na han, ai mu ma an mama alƙawari irin wannan alƙawari wanda kake faɗa kana cewa za a tashi, an yi mana na hannu mu wa aba'una da iyayenmu min qablu, kamin zuwa kama ana ta cewa za a tashi, za a tashi. Ina haza, wannan bai zamba illa asadirul awwalina, sai ƙaryace ƙaryace na mutanen farko masu dira abin da aka rubuta mina da kazibi daga ƙarya. Wai ƙarya ce ake ba a tashi, saboda sun ga an daɗe ana cewa za a tashi, za a tashi, za a tashi. To yanzu wasu ko ba su ce ƙaryar ba ne, abubuwan da suke aikatawa to jikinsu da aikin suna nuna ba su yarda da ranar tashin alƙiyama ba. In dai mutum ya yarda akwai ranar tashin alƙiyama, akwai ranar sakamako, akwai, to ya za a yi ya riƙa cuta ma mutane? Kuma ya san shi ba akwai ranar da Allah zai saka ma mutanen da ya cuta, akwai ranar da za a ɗauko shi a yi mai hisabi. To ai akwai lisanil hali, akwai lisanil maqali. To wannan da baki sun ce ba su yarda ba, wa'annan kuma aikin su ya nuna su ma ba su yarda ba akwai ranar tashin alƙiyama. To shine malamai ke cewa lisanil hali asdaqu min lisanil maqali. Wai aikin mutum to ya fi magana shi fa'ida. To mutum wannan ya ce bai yadda ba, wannan ko sai ya yi aikin da shi bai yadda akwai ranar kiyaman ba. To kaga wannan ya fi rashin yadda da ita. Ya kamata mutane su ji tsoron ranar tashin alkiyama, akwai ta, kuma ba rana mai tashin hankali kamar ranar tashin alkiyama, ranar da Allah zai bayyana da adalci, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko ranar da za a yi asara, ga ta nan Allah ya kira ta da sunaye cikin Alkur'ani suna da yawa. To saboda haka ya kamata a ji tsoronta, a tabbatar da duk abin da mutum ya aikata ran nan zai tashi a saka mai da abin da ya aikata. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Qul kuna ƙaryatawa da ranar tashin alkiyama, in an ce akwai ta ku ce ƙarya ne ba a tashi, ai da an tashi da iyayensu yanzu sun taso. Qul siru fil ardi, aka ce to ku tafi bisa ƙasa, ku yi tafiya mana, ku yi yawo, ai kuna yawo bisa ƙasa, wanda ke Maka yana zuwa Sham, to bisa ƙasar Sham ɗin nan bisa hanya akwai ƙasashe, hususan wajen ƙasar Samudawa da ƙasar Ƙaumu Ludin sun fi kusa da mutanen Makka. Shi wajen da aka yi ko Annabi Salihu gab yake da wajen Madina, nan da an tafi ana iya gane shi. Kuma ƙasar da aka halakar da Annabi Ludu bisa hanyar su ta Sham suna bi, suna yi, suna gani, wurare ne sun ɗauke su kamar wuraren tarihi. Nan Ƙaumu Salihin nan aka halakar da su, nan Ƙaumu Ludin nan aka halakar da su, suna gani. To shine Allah ke cewa ku tafi ma, ai kuna tafiya bisa bayan ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana ƙarshen aqibatul mujrimina, ƙarshen masu laifi shine masu ƙaryatawa, bi inkarihi, da inkarin da suke yi, bi inkarihi, da inkari da suke matashin alkiyama. In an ce akwai tashin alkiyama su ce ƙarya ake. Wa hiya halakuhum bil azab, shine halakar da su da aka yi masu azaba.
To ku ba ku gudun kan wannan abin ya same ku? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi haƙuri, yake cewa wala tahzana alaihim ya Rasulullahi, kada ka damu akan su. Mutum mai gaskiya wanda ya fi kowa gaskiya duk duniya sai magana amma a ce ƙarya yake, to kaga dole a ba shi haƙuri. Kuma mai gaskiya ya aiko shi, Allah ya aiko shi, kuma gaskiya yake faɗa, kuma abin da yake faɗa amfani za yi, amma ya faɗa a ce ƙarya yake, to shine dole a ba shi haƙuri. Allah ya ce kada ka damu ya Rasulullahi, wala tahzan alaihim, kada ka nuna damuwa a kansu, wala takun fi daiqin, kada ka zan cikin kunci min ma yamkuruna, da abin da suke ma mugun tanadi a kai, su nema makirci, suna yi maka abubuwa da su dace ba, to kada ka damu. Tasliyatul lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ban haƙuri ne ake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai abin da ake ji, la tahtamma, kada ka damu bi makarihim, da makircinka, da makircin su alaika gare ka, su ne maka makirci, su ne ma abubuwa da ba su dace ba, kada ka damu. Fa inna nasiruka alaihim, mu za mu taimaka maka gare su. Ai dama can ma baya shi ma Annabi Salihu an ce haka, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la shuruna fanzur kayfa kana aqibatu makarihim. Ko shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mai makirci, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Duk wani makirci sun shirya manzon Allah, amma Allah mai da masu makircin su. Wala takun fi daiqin mimma yamkuruna wa yaquluna mace.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wai in an ce masu za a tashi ranar alkiyama, da sai su ce mata hadal wa'adu, wai yaushe wannan alƙawarin yake, bil azabi, na azabai da kake cewa azaba za ta zo, za ta zo. Mata hadal wa'adu, wani lokaci ne azabai za ta zo, in kuntum sadiqina, in ku gaskiya kuke yi. Wai azabai ta yi jinkiri har yanzu ba ta zo ba, kuma sun ga amma wasu azabai, amma su suna ta cewa yaushe za ta zo, yaushe za ta zo. Allah ya ce a gaya musu kul kula sai an yakuna radifa lakum.
عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Kul ce masa asa ya kusanta ba da ladhi tasta'jiluna, sashen abin da kuke neman gaggawa tashi, radifa lakum, ya kusa gare ku. Mahi abin da kuke cewa ya zo, ya zo, ya zo din, fa ya kusa gab yake da zuwa. Shi Allah tunda ya riga ya gama abin da za a yi, shi baya gaggawa. Inna rabbaka labil mirsadi, Allah na yana madakata. Kai da ke da ake kubce mawa, kai ke gaugawa cewa sai ka kama. To shi Allah subhanahu wataala da abin da za a yi shekara dubbai, da wanda za a yi gobe, da wanda za a yi in an jima, to duk ɗaya ne wuri shi bai gaugawa. In ya ce ga lokaci, to ba a ɓata mai ya ce to bari ba yanzu ya abin. A'a, lokacin da ya duka sannan sai ya yi duk abin da mutum zai gama yawon shi, ya gama zuwa inda zai tafi, to duk dai yana nan sai Allah ya kama shi. To saboda haka abin da kuke cewa kuke neman gaugawarsa, radifa lakum, ya kusanta gare ku. Fa hasal lahumul qatl, sai babban kisa ya samu gare su bi Badr, nan yaki wajen yaƙin Badar. Suka tafi wajen yaƙin Badar, ba su zato ba su tsammani, aka kama mutum 70 manya-manyan kafirai aka kashe, aka kama mutum 70 manya-manyan kafirai aka ɗauro, aka taho da su. Sai ga mutum yana ji da kanshi, ya zo shi wani abu ne, bai taɓa zaton sahabbai da manzon Allah su samu dama da suka samu ba. Mutum wanda yake ji da kanshi, gashi ɗaure da igiya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana shawarar da za a yi da shi. Wani na cewa a kashi, wasu na cewa a'a a sake su in halin su ne su ƙara, wani na cewa a'a a yi rami a tura su a banka masu wuta, suna ta jifa. Ka gani ko babban mutum wanda shi yake jin kanshi shi wani abu ne, wanda shi da shi ke ma wannan wani abu, amma sai gashi an ɗaure shi ana shawarar yadda za a yi da shi. Eh, har yana gama da Allah, da Allah ya ƙyale shi. Ka gani ko ka ga wannan wulakanci ai ya isa ko ba ce ko ba je lahira ba dai Allah abin ya isa ƙwarai da gaske. Aka kashe 70, aka kamo 70, duk sai da suka ba da kuɗi sannan aka sako su. Sai da na Abubakar ya ce a fanshe su, tana yawa su musulunta. Umar ya ce a lura da abin da suka yi, kawai a sassare su mana. Wani Abdullahi Tarawa ya ce ai babban rami kawai a tura su kawai a banka masu wuta, saboda suna tare da haushin da abin da suka yi masu. Can su duk wannan sun yi, akwai wanda suka kashe din, akwai wanda suka kona din, akwai wanda suka sassare din ko. To saboda haka tun da gashi kuwa yanzu sun zo ga hannu, su ya masa haka nan. Amma dai saboda sauƙin halin manzon Allah, bil mu'minina ra'ufur rahim, sai nabiyur rahmati ne ko annabi rahama ne, sai ya ce a kowa a kawo abu kaza. A shi Abubakar sai ce in aka anshi wani abu sai mu ƙara sayan kayan yaƙi.
Su kuma tana yiwa wannan abin ya zama gargaɗi gare su, wasu zo su musulunta, tunda duk yan uwan mu ne, duk mutanen mu ne. Sai aka haka. To aka kashe su, aka taho da su. Wa baqil azab, sauran azaba ko da suke faɗa, yatihim, zai zo masu ba da mauti, bayan mutuwa. In sun mutu, sun duk wanda ya mutu, to ai da ya mutu shikenan. Akwai hadisi da ke man mata kamar kiyamatu, ai da mutum ya mutu kiyama shi ta tsaye, tunda ai ba dawowa za a yi duniya ba ko. Wanda ke cewa shi za a tashi kiyama shi da ya mutu, ai magana ta kare. An taba ganin wanda ya mutu ya dawo da ai ba dawowa ko? Ƙwarai da gaske. Wa inna rabbaka.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka, lazu fadl. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce shi kadai ke da Allah. Rabbaka ka uban Allah, Allahnka, ka gane ku? Mu karkace shi sai ka ce shi kadai ke da shi. Kaga Ubangijinka ya rasulullahi, lazu fadl, wallahi ma'aucin fadala ne ala nasu, a bisa mutane. Allah ne masu fadala, amma ba su ganewa. Su kullum suke a azaba, a azaba. Mu ma yanzu nan gurin sai kaga mutane da wahala ta ishi mutum, ko talauci ya ishi mutum, ko sai ya ce shi da shi ke tada duniya da zai tada ta, wai shi ya kagara ma a tashi, tunda dai yana cikin wahala ko. To ai jinkirin sauƙi ne, ana cikin jinkirin sai kaga Allah ya kawo sauƙi ko. Mutum shine manzo Allah sana yake cewa kada wahala ta mutu sa mutum ya riƙa burin mutuwa ko. Yace in ma dai ko mutum ya ciki ya bar burin mutuwa, tana yiwuwa in da kake cewa ka mutu ka mutu, in mutum aka mai jinkiri, in mai sabo ne ƙila ya tuba ko, in kuma mai aikata aikin banza ne, Allah yana ta ƙara aikin shi alheri na tafiya. Ko ran nan da muka fara karatu an ce tsawon rai ba kamar rahama ba ne ko. In mai sabo ne, Allah yana yi wa nan gaba Allah taimake shi ya tuba, kaga tsawon rai ya mai amfani kuma jinkiri ya mai amfani. In kuma mai aikin kirki ne, to jinkirin kullum rahama ne gare shi da ƙara aikin kirki. Amma mutane saboda tsananin abin ga su suke azaba ta zo mana, azaba ta zo. In azaba ta zo, to me za ka yi kenan? Ai ba wani abu za ka yi ba, kawai da ta za ka yi ba. Amma albarkacin manzon Allah, shi al'umma shi ba a masa azaba ko sun yi laifi, sai a ƙyale su, sai mutum ya je can lahira sai a yi mashi. Wani ma a ƙyale shi ya shegantaka, ya lalata, ya gama, kuma ya zo ya tuba. An samu haka da yawa cikin sahabbai wanda sun yi abin da suka yi, sun yi abin da suka yi, amma kuma ƙarshen rayuwa sai Allah ya taimake suka zo suka musulunta, suka zama manyan sahabban manzon Allah. Kaga jinkiri ya amfani kenan. Wa inna rabbaka, hakika ubangijin ka da zu fadala, wallahi ma abucin fadala ne alal nasi, a bisa mutane. Wa minhu, yana daga farala Allah, takhirul azab, jinkirin azaba alal kuffar, ga kafirai. Amma ba ma ga kafiran ba, har ga musulmin ma. Da ana mana irin yadda aka yi ma al'ummomi, radda mutum ya zunubi, ran nan sai a rubuta ƙofar gidansa, ko a rubuta ga goshin shi, ko a ce sai ya yabi kaza, sai sannan a yi ma gafara. Ai kaga da an hankalta. Mu alhamdulillah, barkacin manzon Allah, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. In annabi na cikin mu ba a yi mu azaba, in kuma muna istighfari to ba a yi mana azaba. Sai mu tai muna ta ganin kamar ma abubuwan da aka ce za a yi din ba yi za a yi ba. Amma duk wannan falalan manzon Allah ce da darajarsa. Walakin na kasarahum, amma yawancin mutane, la yashkuruna, ba su godewa a bisa ni'imomin da Allah ya masu. Fal kuffar, su kafirai, la yashkuruna takhir al azab, ba su gode ma jinkirin azaba. Suna ta maganganu waɗanda ba su dace ba, suna ta yin maganganu wajen halaran Allah, suna ta yin maganganu kan babban bawan saman dan Allah da muminai, amma kuma Allah ya ƙyale su. Wannan ƙyale da aka masu, ba su ganin fadala ce aka yi masu. Li inkarihim quwahu, dan suna inkarin abkuwar tashin alkiyama, shi yasa masu ba su yadda ba. Ai hidi kawai ake yi. Wa inna rabbaka.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka, la ya'lamu, wallahi ya san, ma takinnu suduruhum, abin da zukatansu suke ɓoyewa, tuhufihi take ɓoye shi, wa ma yu'linuna, da wanda suke bayyanawa, bi alsinatihim, da halisansu. Duk abin da ke cikin zuciyar mutum ma Allah ya sani kan ya furta. In ya furta kuma Allah ya san abin da ya furta, kan ya furta ma Allah ya sani. Kai yanzu ma da aka yi shi yana ko ka an haiho shi bai zo duniya ba, amma duk abin da za a yi da banganin da za a yi, to duk Allah ya sani. Ya san abin da zukatansu suka ɓoye, kuma ya san abin da halittar suke bayyanawa. Wa ma min ga'ibati.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Wa ma min ga'ibatin, babu wani wata boyayya, fis sama'i, cikin sama, wal ardi, da ƙasa, fi gayatil hafa, ai shay abu fi gayatil hafa, da ke cikin tsananin boyuwa, alal nasa, a bisa mutane, kowane irin boyayyen abu ne Allah ya san shi, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani, bayyana shine mabayyani, huwa lawhul mahfuz, shine lawhul mahfuz, wa makanuni ilmihi ta'ala, kuma yana cikin boyayyen ilimin Allah ta'ala madaukakin sarki. Ba wani abin da Allah bai sani ba, abin da za a yi gaba da wanda za a yi ba kafin a yi duka ya sani Allah subhanahu wataala. Wa minhu, shina daga abin da Allah ya sani, tazibul kufar, yi makafirai wa'anda ba su musulunta ba a yi masu azaba. Inna hadha alquran.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Hakika wannan alqur'ani ya kusu, yana bayyana a kasarar ladhi ala bani isra'ila, yana bayyanawa ga bani isra'ila, bani isra'ila ala mawjudina, wanda aka samu fi zamanin nabiyina, cikin zamanin annabin mu sallallahu alaihi wasallama, a kasarar ladhi hum fiha talifuna, mafi yawan abin da suke saɓani a cikin shi, su abubuwan da suka rikice masu cikin littattafansu, ko waɗanda magabatansu suka ƙi bayyana masu, sai su riƙa jin bayanin shi wajen manzon Allah. Allah na gaya mana cikin Qur'ani can cikin suratul Ma'ida ne, inda yake cewa ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer. Su wasu abubuwan ɓoye magabatan su mabiyansu suke, amma sai su ji bayanin wajen manzon Allah. Wani abin cikin su yake amma ba su iya gane cikin su yake, sai manzon Allah ya yi bayani. Yanzu sun tashi suna ta ganin naman raƙumi haramun ne, ba su cin naman raƙumi. Allah ya ce a ba Allah ni ba Allah ba ni na hana muku cin naman raƙumi ba, a babanku annabi Yaqub shi hana maka shi cin naman raƙumi. Kullu dani kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzila at-taura qul fatu bit tawrati fataluha in kuntum sadiqina. Kuma in ni na haramta muku cin naman raƙumin, a zo da attaure mu ga inda na haramta muku. Sai ga Qur'ani ya gaya musu. Su sun tashi kawai suna ganin yayan su ba su cin naman raƙumi, sai suka ce Allah ya haramta musu. Sai annabi ya ce to Allah ya ni ba ni na haramta muku ba, Allah ya haramta. Kuma in ni na haramta a zo da attaure. Sai aka yi shiru aka sai da za a yi, ka gane ku? To saboda haka shi abin da ma suke saɓani, wani ilimin wurin manzon Allah suke ji shi, abin ya shahe su amma ba su samun bayani shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi alqur'ani komi Allah ya bayyana a cikin shi, su kansu suna ƙara samun ilimi. Ba kissar da Yahuda ke ɓoyo kamar kissa annabi Yusufu da kissa Ashabul Kahfi, sai wanda ya isa ake hiddo mashi ita, kuma duk cike da gyare-gyare da ƙaryace-ƙaryace cikinta, ka gane ko? Sai gashi Allah ya zo ya bayyana mana kissa Annabi Yusuf, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran. Allah ya bayyana iz qalu la Yusuf wa akhuhu, aka ta bayani, aka yi dogo kisa, aka bayani, duk suka je da abin yake. Kuma aka zo aka yi bayanin hamma nema suke su kura manzon Allah sai kisa Ashabul Kahfi. Ku je in gaskiya yake, in Allah ke aiko shi, ku je akwai su samari da suka yi tafiya, in ya san kisa ya gaya maku mana, ka gane ko? Sai annabi ya hide ta tiryan tiryan duk da aka yi ta, suka ji kuma aka yi masu gyare-gyare akan su abin da ba su sani ba. Saboda haka shi Qur'ani yana bayyana a ƙasar lalihun fiha talifuna, mafi yawan abin da suke saɓani a cikinsa, sai su ji sun samu bayanin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa innahu, shi wannan alqur'ani, lahudan, wallahi shiriya ce shi alqur'ani, min dalalati, daga bata. Duk wanda ya bi qur'ani to zai shiriya daga batan da yake ciki. Wa rahmatu, kuma rahama ce, lil mu'minina, ga mu'minai, min al'azabi, daga azaba. Shi alqur'ani shiriya ne, kuma duk wanda ya bi shi zai zama rahama gare ga mu'minai. Amma dan cikin qur'ani ta qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna billahi wa fi adhanihim waqrun huwa alaihim ama. Wani ya zama makanta wurin shi, wani ya zama shiriya wurin shi. Saboda haka shi qur'ani shiriya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ja'alahu amamahu qadahu ila aljannati. Wanda ya sa qur'ani gaban shi, to qur'ani zai ja shi zuwa aljanna. Wa man ja'alahu khalfahu, wanda ko ya sanya shi bayan shi, saqahu ila nari, zai koya shi zuwa wuta. In ka sa qur'ani gaban ka, duk abin da qur'ani ya ce shi za kai, yadda qur'ani ya ce ai sallah za kai, yadda ya ce ai azumi za kai, yadda ya ce ai zakka za kai, yadda ya ce ai azumi za kai. Kuma ba ka sa qur'anin gaba ba kai ta shirme, ka ce qur'ani kai, qur'ani kawai.
Ka yadda da wanda aka ba Qur'anin, bayanin da ya ma ka amshi, ka gamsu da shi. Dan Qur'anin annabi aka ba, kuma da aka ba shi sai aka ba shi wuka da nama. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Shi ce aka yi ai sallah, ga sallah ka'ida addu'a. To amma aka ce kai sallah kawai, to inda larabci ne to addu'a kenan. To amma sai manzo Allah ya ce abin da ke sallah a je ai alwala, bayan ya alwala, bayan in baka da tsarki kai tsarki, in baka da wanka kai wanka. To sannan ka je ka kabbara, kai iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, kai kabbarori. Bayan kai kabbara ka tsugunna, kai ruku'u, ka karanta Fatiha. Duk wannan Qur'ani ce kawai ai sallah, wa aqimus salata wa atuz zakata. To amma sai mutum ya ce shi Qur'anin kawai zai riƙe diski, in ka ce diya gano ma na abubuwan sai ta kada kame ba inda suke ko ƙwarai da gaske. In kuma ka ce a sallah aikin haji kawai an ce a ta haji, wa timmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin haji, ku cika umra saboda Allah. Ya ake haji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya aikin haji, ya tai tare da sahabbai, ya riƙa gwada masu ga yadda za a yi ai harama, ga miƙati, ga harama, ga talbiya, ga inda aka je a ɗaura harami, ga shi a hau Safa, a je wurin ɗawafi, wal yatawafu bil baitil atiq, inna safa wal marwata min sha'irillah. Duk manzon Allah ya gwada mana ga filin Arfa. Duk wannan Qur'ani kawai ce yau atimmul hajja wal umrata lillahi, manzon Allah shi da ya ce wa atu zakata, kuma shi ya bayanin abubuwan da ake mazaka, dabbobi da hatsi da abinci da komi da komi. To duk wannan alqur'ani shi ya bayani. Shi Qur'ani badawa yake, in ya ba da jumla sai a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi ya bayani. To saboda haka sauran sahabbai da suka samu wurin shi sai su riƙa bayani. Da Allah ɗan uwa wanda suke cewa Qur'ani kai suka yadda da shi, su ƙoƙari su dawo su ka yadda yadda su ma suke zannawa su yi fassara Qur'ani. In sun yi su wajen minti 10 ko 20 suna bayani kan aya ɗaya, amma duk mutanen su yadda da Allah shi haka ne shi manzo Allah ɗin ke yi. Wanda suke da ba su yadda ba, wannan ɗan bayanin da suke ƙarawa, ka gane ko? To shi ne manzon Allah ke yi wanda aka rubuta cikin hadisan, ka gane ko? Su ma yanzu da su karanta wa innahu, shi wannan alqur'ani lahudan, wallahi shiriya ne, wa rahmatu, rahama ne lil mu'minin, ga mu'min. To a tsaya nan bakin nan, amma da ka dan ƙara koya, ka ƙara sharhi, to kai ma kayi tafsiri, kayi bayani. To irin shi ne manzon Allah ke ma sahabbai dan su gane. To saboda haka a riƙa yadda da abin da manzon Allah ya ce, a baccewa Qur'ani kawai za a yadda da shi. Shi alqur'ani rahama ne, shiriya ne kuma ga mu'minai. Wani bawan Allah ya nuna cewa Qur'ani ya hida inda yake rahama, ya ce in kai imani da Qur'ani rahama ne gare ka, kuma aiki da shi rahama ne gare ka, shi alqur'ani. Kuma wanzo shi cikin mu ma, gashi nan cikin mu, to rahama ne. Dan da ba Qur'ani cikin mu, dan nan gaba za a tashi a zan ba Qur'anin duka baki ɗaya, an mance, wanda duk aran ma ne ya mance Qur'anin har Fatiha, a tashi duk Allah ya da an shahi. Yadda ka san ka ɗauki abu cikin waya ka dan bincika ka ga ce ai duk sun an dan shaye, delete din su duk ya shaye. Kuma a tashi wanda aka rubuta ga takardun duk babu. To da ka tashi kaga Qur'ani, kaga Qur'anin ka ɗakin ka lafiya, ka lalabi kanka, ka ji ayoyin da ka fasa ka riƙe suna nan, Fatiha kana nan, surorin da ka riƙe suna nan, to akwai sauran zaman lafiya cikin duniya. Matuƙar ba Qur'ani to duniya za ta ɓaci duka baki ɗaya, duk sai azaba duka baki ɗaya. Za a waye gari mutane ba san Qur'ani duka baki ɗaya ba. Kuma karanta shi ma rahama ne, sauraren shi ana saurare kana yi, dan in kana karatun Qur'ani kana saurare, ko da cikin rikoda ne fa, ko da cikin kasan ne kana saurara, to da kai da wanda ke karatun duk ladar ku ɗaya, da wanda ke karatun Alƙur'ani da mai sauraron duk ladar su ɗaya. Duba Qur'ani, duba Alƙur'ani shi ma rahama ne. Dan Maulana Shaykhul Islam radiyallahu anhu shi yasa ga har da yana yi kuma yana dubawa. Dan duba Qur'ani, ko kai aran ma ne ka haddace duka baki ɗaya, to ka duba. Wasu ma saboda duba ma wasu dace da duba ba, har tabawa sai su riƙa yi dan hannun ya dan samu rahama shi ma. Wai gashi suna dubawa kuma suna dan bi ita shekara ana bin ta da hannu, ana yi shi ma hannun dan ya samu rahama. Ka gane ko? Yana taba Qur'ani. To saboda haka duba shi rahama, taba shi rahama. To saboda haka kuma da an je aka fara karatun shi, to yanzu a fa samun rahama. Uba ko lahira yake dan shekaranta Qur'ani. Irin yanzu iyayenmu, iyaye zaka ga suna kai an su makaranta suna karatu da safe, kaga uba ya ɗauko ɗan shi biyu, uku, huɗu, ya zo ya biya mai makaranta. Wallahi ba ƙaramin abu ne yake wannan. Duk sanda ɗan yayi karatun, tunda kai ka sanya shi, kana can kwance cikin kabarin ka sai ladar ta same ka, tunda kai ka sa shi karatun. To da kai ka ɗan kai ɗanka makaranta, Kullum in na je wajen sabkar karatu aka ce yi jawabi, nikan ce shi karatun Qur'ani da an fara shi aiki ya samu. Ba sauran karance karance ba ne da sai an gama, an gama, an gama firamare, an gama sakandare, an gama karatu yayi kyau, ka je ka kai inda kai ta yawo da takardun ma baka samu aiki ba. Shi da an fara an samu aiki. Uwa ta samu aiki, uba ya samu aiki, ɗa ya samu aiki, malam ya samu aiki, ƙasa ta samu aiki. An gane ko? Da an karanta aka fara karanta, radda ɗan ya ce Bismillahir rahmanir rahim, to uba ya samu gafara, uwa ta samu gafara, malam ya samu gafara. Duk ayar da aka karanta ko cikin kabarin ka kake sai rahama ta same ka. To da Allah a baganin asara ce ake yi in an kai da makaranta. A da da ya samu abin da ya samu, to Allah na ɗauke azaba har inda ake karanta shi. Qur'ani rahama ne, karanta shi rahama ne, a duba shi rahama ne, da ya karanta shi rahama ne, mamaci ma ɗan shi ya riƙa karantawa. In ma baka kai ɗanka makaranta ba ta yi Qur'ani, ya iya surori, ya iya wasu ayoyin Alqur'ani, to in ka mutu da ni zai ma addu'a, da ni za a ma addu'a? Ba dai turanci zai ba, shi turanci dan kai ba a rubuta lada. Amma shi Alqur'ani yare ne na larabci kuma lada ake samu yan anyi. Amma da mutum zai zama ya turba yarurruka ko wani iri ne, ko Faransanci ko turanci ko wani irin yare ne, to ba wata lada da za a rubuta mai. Amma shi da ya karanta Qur'ani to haruffan zai karanta kuma samu lada. To saboda haka da Allah a mai da hankali wajen karatu Alqur'ani, rahama ne kamar yadda Allah ya gaya mana, wa innahu lahuda wa rahmatu, rahama ne lil mu'minin, amma ga wanda suka yadda fa. In mutum bai yadda ba kuma to rahama ba ne gare shi. Inna rabbaka.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Kuma
وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Kuma ba littafin da ya saman mutane aikin yi kamar Alqur'ani. Littafin da ya samu mutane aikin yi babu kamar Alqur'ani. Da can kahin a samu injina masu buga shi, to da ka rubuta Qur'ani da ka saida sai ka samu kuɗi masu yawa. Ka gane ko? Eh, yanzu in ka samu malami mai karantar da Alqur'ani, ga 'yan makaranta an kame wajen dubu nawa yana karantar da su, duk ƙarƙashin su suke sa yana kai masa hidima. Ƙarƙashin shi akwai malami masu makarantu wanda aka buɗe na Qur'ani, an samu mutane aiki saboda Alqur'ani, ai ba su da iyaka. Kuma masu buga shi su samu aikin yi, ko masu karanta su samu aikin yi, aramoyi, da Allah arama muna so ya mu sabka kaza, ka gane ko? A baka kuɗi ka littafin Allah na manzon Allah ka cusa cikin aljihu ka karanta a biya ka, ko kaga rahama ne gare ka, ko ka samu wannan duk wannan albarkacin Alqur'ani kake ci, ko? To saboda haka ba littafin da ya zama rahama ga al'umma kamar Alqur'ani. Saboda haka Allah ƙara mana san shi, kuma Allah ƙara mana yadda da shi. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka, ya qari bainahu, yana hukunci da su kaga yarihim kamar wasu su yawmal qiyamati, ranar kiyama, bi hukumihi, da hukuncin sana adalci. Wa huwa al-azizur rahim, wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-ghalib, wanda ke marinjayi, al-alim, masani bima ya hukumu bihi, da abin da zai hukunci da shi. Duk wani hukunci da kaga ana yi to Allah ya ce a yi. In ko aka yi hukuncin da Allah bai ce a yi ba, to wannan hukuncin ba shi ba ne, ba shi Allah ya ce a yi ba. Allah ma na faɗa yana cewa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humul fasiquna fa ulaika humuz zalimuna, ko? To saboda haka fala yumkinu ahadun, ba yiwa ga wani ɗaya mukhalafatahu, ya saba ma hukuncin Allah, kama halafal kuffar, kama yadda kafirai ke sabawa fi duniya, nan duniya suke sabawa ga anbiya uhu, annabawan Allah. In aka je lahira Allah ya hukunci, to ba a fil da Allah ya yanke hukunci, magana ta riga ta kare. Ba ka cewa za ka ɗauka ƙara ka kai wani wuri tunda Allah bai ma adalci ba. A'a, shi Allah shine mafi adalci. Ka tawakkala ala Allah, to ka dogara ga Allah ya Rasulullahi, sik bihi, ka amince da shi. Innaka, kai ya Rasulullahi, alal haqqi, wallahi kana bisa gaskiya, almubini, wadda take mabayyaniya. Eh, ai addini albayyin, addini wanda yake mabayyani. Fala
والعاقبة لك بالنصر.
ƙarshen ƙarshe kyakkyawa ya tabbata gare ka, kai Allah zai taimaka. Alal kufari, a bisa kafirai. Ya ci manzon Allah shi ke bisa gaskiya, wanda ke bisa gaskiya to bai tsoron komi wurin Allah, bai jin tsoro wajen mutane, bai ji tsoro. Shi Allah ke tabbatar da manzon Allah, ya Rasulullahi, kai haƙuri ka dogara ga Allah, kai ke bisa gaskiya mabayyaniyar gaskiya ya Rasulullahi, kuma kai ke da kyakkyawan ƙarshe, su ke da mummunan ƙarshe. Ga yanan sun mutu, an ka kamar yadda muka fara wajen Badar, an kama 70 an kashe, an jefa su cikin rijiya, a kuma an kama 70 an ɗaure, An sai da aka kawo kuɗi aka fashe tun daga sannan aka karya masu lagu su wannan 70 ɗin. To kaga tun nan an fara nuna masu ba bisa gaskiya suke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke bisa gaskiya. Kuma har yanzu, har yanzu tun da Allah ya aiko manzon Allah, har yanzu waɗanda ke bin manzon Allah suke bisa gaskiya. Kuma har yanzu, har yanzu suke da kyakkyawan ƙarshe. Har yanzu mutum bai taɓa bin manzon Allah ba ya ce da na sani da ban bi shi ba. Duk wanda zai manzon Allah to bai yin da na sani. A to kaga ai wannan kaga tabbas Allah ya da gaskiya. To saboda haka duk wanda ke tare da manzon Allah shi ke bisa gaskiya. Duk wanda yake tare da manzon Allah shi ke bisa gaskiya. Muna fatan Allah ƙara da barin mu tare da manzon Allah, da barin mu ko tare da waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu kwana nan wurin sai in Allah ya kai mu gobe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
Salati goma goma ga annabi.
أول.
أول. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. A cika da fatiha da salatul fatiha da kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alfarmar wannan wata, Allah ya biya ma kowa bukatocin shi na alkhairi. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.